Gari ya waye a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Isra'ila ta sanar da jirkinta sakin Falasɗinawa sama da 600 kan abin da ta kira take yarjejeniyar tsagaita wuta daga Hamas. Ana gudanar da zaɓe a ƙasar Jamus da batun tattalin arziki da 'yanci rani ya mamaye gangamin yaƙin zaɓen. Hukumar Alhazan Najeriya da kamfanin Saudiya sun warware takaddamar da ke tsakaninsu, an kuma ƙara wa'adin biyan kuɗin aikin hajjin bana.
To gaskiya mu mun roƙi a ƙara mana, kuma an ƙara mana har farkon watan azumin Ramadana, saboda tunda dai ai ba ma abin da ya fi wahala shine ka zama kayi bukin din, in baka yi wa alazanka bukin din gurin da za su zauna ba, to ko ka samu Alaji miliyan ko ɗaya ba zai je aikin haji ba.
Rundunar 'yan sandan jihar Adamawan Najeriya na bincike domin gano limaman ɗariƙar Katolika da 'yan bindiga suka sace.
Jiya dai muka samu wannan labari, 'yan bindiga da suka auko ma wannan limamin sun ɗauke shi tare da wani abokinsa, shi kuma limami ne. Mun dukufa sai mun kwato su ba tare da sun fuskanci barazana ba.
Akwai kuma labarin mafitar mu na hikayata, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Isra'ila ta sanar da jinkirta sakin Falasɗina fursunoni sama da 600 kan abin da ta kira take yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas ta yi. Ofishin Firaminista ya ce jinkirin zai kasance har sai an amince da sakin ƙarin Isra'ilawan da Hamas ke tsare da su. Wakilin BBC a birnin Kudus ya ce wannan matakin babban koma baya ne ga yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu.
I think the message is that the four dead bodies that are due to be.
Wakilin BBC ya ce yana ganin saƙon da ke cikin matakin shine kar Hamas ta sake bikin da take yi idan za ta miƙa ƙarin gawawwakin Isra'ilawa huɗu. Dama Benjamin Netanyahu ya buƙaci Hamas in ta daina bikin miƙa mutanen wanda ta garkuwa da su da ake yadawa a kafar talabijin. To likitoci a Isra'ila sun ce babu wata shaida da ta nuna raunukan da aka samu a jikin gawar Shiri Bibas da Hamas ta miƙa hukumomin Isra'ila a ranar Juma'a ta ji su ne sakamakon tashin bam. Tun da fara Hamas ta ce Bibas da 'ya'yanta biyu sun mutu ne sanadiyar hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a zirin Gaza a lokacin da ake tsare da su. Dama kuma tun da fara Isra'ila ta zargi Hamas da kashe mutanen. Ana gudanar da zaɓen shugaba Wato ana gudanar da zaɓe a ƙasar Jamus kamar rushewar gwamnatin shugaban gwamnatin Olaf Scholz a shekarar da ta gabata. Jagoran jam'iyyar CDU kuma ɗan takarar ta Friedrich wato Merz ya ce lokaci yayi da Jamus ɗin za ta ƙara ƙarfi, yana kuma fatan za a samu gwamnatin haɗaka ta jam'iyyu biyu masu ƙarfin.
The final whistle has blown on what has been a high stakes and
Wakilar BBC ta ce an busa hausar ɗin ƙarshe a abin da ake ganin shine kamfe mafi tsauri. 'Yan takara sun tafka zazzafar muhawara kan batutuwan 'yanci rani da tattalin arziki da tsaro. Wani abu da ya ɗau hankalin jama'a shine yadda jam'iyyar AfD ta yi ƙarfin gaske, wadda ake hasashen za ta iya zama ta biyu a yawan ƙuri'u, ko da yake sauran jam'iyyu sun sha alwashin ba za su yi aiki da ita ba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ce yana da aniyar kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa domin magance dannawar da 'yan tawayen M23 ke ƙara yi a yammacin ƙasar. Felix Tshisekedi ya ƙara da cewa gwamnatin za ta ƙunshi masu kishin ƙasa da ke son ganin an kawar da barazanar da Congo ke ciki. Hakan kuma zai nuna M23 babu wanda ke maraba da su.
At a meeting of his close political allies in Kinshasa, Felix Tshisekedi said.
Wakilin BBC ya ce a taron da ya kira na manyan jami'an gwamnati a Kinshasa, Felix Tshisekedi ya ce yawancinsu ba su yi abin a zo a gani ba wajen kare ƙasar su, ya kuma ce zai ƙara baiwa sojin ƙasar horo. Sai dai a jiya Asabar kusan 'yan sandan Congo 2,000 ne suka yi mubaya'a ga 'yan tawayen na M23 a Bukavu. Shugaba Duma Boko na Botswana ya ce ambaliyar ruwa sakamakon ɓallewar madatsar ruwa ta hallaka mutane bakwai, ciki har da yara uku. Hotunan da aka ɗauka a babban birnin ƙasar Gaborone da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ambaliyar ruwan ke awon gaba da motoci yayin da ruwa ya sha kan gidaje. An rufe makarantu a ɗaukacin Botswana da rufe manyan hanyoyi. Madatsar ruwa ta Gaborone dai ta ɓalle ne sakamakon mako guda da aka kwashe ana sheƙa ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ma'aikatan agajin gaggawa kuma sun yi gargaɗin za a fuskanci ƙarin ambaliya a kwanaki masu zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da Sai kuma rahotanni da zamu faro daga Isra'ila. Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce gwamnatin sa ta jinkirta sakin fursunonin Falasɗinawa sama da 600 da ya kamata a yi a jiya Asabar bayan sako fursunonin Isra'ila shida. Mr. Netanyahu ya ce hakan ya faru ne saboda Hamas ta ci gaba da karya ƙa'idojin yarjejeniyar da aka cimma, ciki har da bukukuwan da suke gudanarwa a lokacin da aka sako mutanen da aka garkuwa da su a Gaza. Ka rahoton Raliya Zubairu.
Bayan wata doguwar ganawa da manyan jami'an tsaronsa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar cewa an jinkirta sakin fursunonin Falasɗinawa har sai an tabbatar da miƙa Isra'ila wanda Hamas ta yi garkuwa da su, kuma ba tare da abin da ya kira bukukuwan wulaƙanci da Hamas ke yi a kowane mako ba. A ranar Asabar mai zuwa ne dai za a kawo ƙarshen mataki na farko na yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, inda Hamas za ta miƙa gawawwakin mutane huɗu da ta yi garkuwa da su. Tuni ƙungiyar Hamas ta yi Allah wadai da matakin na Isra'ila, tare da kiran jinkirin a matsayin abin da ya saɓa wa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Su ma 'yan uwan Falisɗinawa frisnonin da ya kamata a sako sun nuna rashin amincewa da matakin.
أنه قديش المقاومة بغزة أثبتت جدارتها، احترامها للوقت.
Wannan matar cewa take masu gwagwarmayar ƙwatowa Falasɗinu 'yanci a zirin Gaza sun yi abin da ya kamata saboda sun mutunta wa'adin da aka bayar tare da miƙa frisnonin da aka yi garkuwa da su cikin yanayi na ƙoshin lafiya. Yayin da gwamnati masu mamaya na son ta kawo jinkiri tare da tayar da hankalin iyalan fursunonin Falasɗinawa.
هناك مماطلة، هناك تنكيد، هناك تأخير، هناك خلف للمواعيد، وهذا ليس غريبا.
Shi ma wannan mutumin cewa yake samun jinkiri da ɓacin rai da saɓawa wa'adin da aka cimma abubuwa ne da aka saba gani daga wurinsu. Amma muna cike da fata kuma mun yi imani da Allah cewa za a saki dukkanin Falasɗinawan. A bayyane take cewa jinkirin babban koma baya ne ga yarjejeniyar tsagaita wuta. A yanzu masu shiga tsakani za su yi aiki tuƙuru wajen ganin sun dawo da yarjejeniyar kan turba, tare da kaucewa duk wani abu da kan iya janyo rugujewar yarjejeniyar tsagaita wutar.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To, ma'aikatar kula da ayyukan jin kai da tallafawa jama'a ta Najeriya ta fara bin matakai daban-daban wajen yaƙi da fatara a ƙasar, kamar koyar da wato koyarwa matasa sana'o'i irin na dogaro da kai da kuma ba su tallafin gudanar da sana'o'in. Ma'aikatar dai tana kuma ƙoƙarin ta farfaɗo da kima da yarda da ita a ciki da wajen Najeriya domin ganin ayyukanta na gudana kamar yadda suka kamata. Dr. Yusuf Tanko Sununu, ministan ma'aikatar ne, ya bayyana haka a wata ziyara da ya kawo ofishinmu na London yayin wata ziyarar aiki da jami'an ma'aikatar suka kai jami'ar Oxford. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Ibrahim Mijinyawa.
Yato na zo ziyara ne a wannan ƙasar na saboda wani zai gayyata da muka samu ta ma'aikatanmu wanda yake University na Oxford Department of Human Development, wanda ke kula da rage raɗaɗi da yi wa jama'a tallafi, akan mu zo mu dubi wasu bincike da suka yi game da ƙasa wanda yake za mu tattauna mu ga hanyoyi da yake za mu amfani da wannan sakamakon da suka samu domin inganta rayuwar al'umma a ƙasa.
To kamar abubuwan da kuka tattauna da su, ta wace hanya za su inganta rayuwar mutane a Najeriya wajen kamar yaƙi da talauci da kuma sauƙaƙa musu harkokin rayuwa?
To a inda ke abin da zai taimaka, saboda za mu amfani da sakamakon binciken da suka yi wanda yake an yi shi a 2022 da zan ce, wanda yake aka wannan bincike din, kuma shugaban kasa bayan da dakatar da aka yi na tsare-tsaren da ake a ma'aikata ya ba da dama a ci gaba da tsare-tsaren da aka saba. To don haka muka zo mu fahimci wannan sakamakon da suka samu, ta yaya ne za mu yi amfani da shi domin rage raɗaɗi ga jama'a. Alal misali, daga cikin abubuwan da suka la'akari da shi akwai wani tsari da aka yi a kwanakin baya a 2018, aka yi bincike na ƙasa wanda yake hukumar ƙididdiga na ƙasa ta yi na gano yawan waɗanda suke fama da fatara a Najeriya. Suka ba da maki daga 0 zuwa 1, wanda shi ne ake amfani da shi a gano ma'aunin duniya baki ɗaya, ƙasan da yake ta ci gaba ko kuma tana baya game da sha'anin kula da jama'a da kuma taimaka musu na a hitar da su daga fatara. So wannan zero zuwa abin da aka tara shi, to ya ba da sakamako Najeriya muna da 0.257, wanda yake kenan kusan za a ce fiye da kwata ɗin 'yan Najeriya suna fama da fatara.
To, ka yi magana cewa yanzu haka bincike ya gano cewa ga adadin mutanen da ke fama da fatara. To, na san abin da mutane za su so su ji shine kamar yadda ka yi bayani akwai shirye-shirye na yaye talauci. Wasu shirye-shirye ne waɗannan?
To, rage mutanen da ya kashi huɗu ko biyar. Da kuma irin yanayin mutanen da suke. Mu na ministry wanda za mu yi, za mu ba da ƙarfi ne a ɓangare uku wajen koya ma mutane gyaran motoci. Haka kuma za mu koya ma matasa haɗa masu suka masu amfani da hasken rana. A area na uku kuma da muke tunani a kan shi shine sha'ani na digital economy. Alal misali, akwai fiye da mutum miliyan 140 da suke amfani da waya wannan wajen magana. Kaga kenan idan ka duba ko gyaran aka iya, kasuwa ce take buɗaɗɗa mai yawa mai faɗi. Haka kuma za mu ci sha'anin aikin gona. Lokacin da muka ga cewa mutum ya koya ya ƙware abin nan, sai mu bashi abin zai fara dogaro a kan shi, kuma insha Allah wannan abin zai ci gaba.
Minista, matsalolin da ma'aikatar ku ta fuskanta a baya inda aka sami ministoci guda biyu waɗanda suka jagoranci wannan ma'aikata ake zargin su da laifin cin hanci da rashawa ya sa mutane da dama kamar gwiwarsu ta yi sanyi, mutane da yawa sun karya game da irin waɗannan shirye-shirye da kuke bullowa da su kuke cewa za a aiwatar da su.
To, wannan abin zan ce kamar da ce yana ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da muka fuskanta, kuma shi muke ƙoƙarin cewa mu dawo da yarda ga jama'an Najeriya ga sha'anin ma'aikatanmu, kuma mu dawo da yarda ga sha'anin ƙasashen duniya game da sha'anin aikin ma'aikatanmu.
Dr. Yusuf Tanko Sununu kenan, ministan ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai da tallafawa jama'a ta Najeriya. To kuma alhazan Najeriya ta ce ta daddale yarjejeniya tsakaninta da kamfanin da zai yi wa alhazan ƙasar hidima a lokacin aikin hajjin bana, bayan da ta gayyato jami'an sa zuwa Najeriya inda aka kawar da duk wata ƙura da ake hasashen ta taso a tsakaninsu. Ga dai ƙarin bayanin da Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan, shugaban hukumar alhazan Najeriya wato NAHCON, yayi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Shirye-shirye dai duk abin da ya kamata mu yi kusan za mu iya cewa mun kammala, muna jiran lokaci ne kawai domin zuwa aiwatar da aikin haji. Mun riga mun gama screening ɗin jiragen sama, mun gama screening ɗin masu ba da sabis a Saudiya da na Madina da na Makka da na Mashair. Duk dai abin da ya kamata mu yi dangane da shirye-shiryenmu za mu iya cewa mun gama.
To amma da ana cewar akwai ƙurar da ta taso wadda ake ganin za ta kawo cikas ga shirye-shiryen nan.
To gaskiya mu ma wannan ƙurar ta tayar mana da hankali domin ba mu san tushenta ba, ba mu san an yi wannan abu ba. To wannan ne dalilin da yasa muka gayyato su kamfanin da aka ce sun rubuto takarda akan cewa za su kai kwamishin ƙara akan wai an soke masu kwangilar da aka ba su. Shugaban kamfanin da dukkanin mukarrabansa suka zo, muka kirawo su, muka miƙa su ga mutane su musu tambaya ina wannan labari ya fito. Su ma sun yi mamakin jin labarin.
Wannan wani kamfani ne?
Shine sharikatin Mashariqin Zahabiyya. Mashariqin Zahabiyya ita ce wadda aka faɗa jaridu suka yaɗa cewar wai mun soke kwangilar da muka ba su. Kwangilar aikin da za su yi mana a Mashair, Mina, Muzdalifa da kuma Arafat. To za su yi mana aikin kula da alhazanmu a wannan guri. Kaga akwai ciyarwa a ciki, akwai ba da gurin kwanciya a ciki, akwai ba da air condition, duk dai hidimar da za a yi wa Alhaji a wannan gurin to shi zai yi.
Wacce matsaya aka cimma a zuwan nasu?
Yauwa, ka san mu nan Najeriya an ba mu slot na mutum 95,000. To mun lura cewar gaskiya ba za mu iya kawo mutanen nan 95,000 ba. Su kuma suna jiran lalle mu kawo musu 95,000. To sai suke ganin ko wasu kamfanin muke ƙoƙarin mu ɗauki wani ɓangare na sabis ɗin mu bawa. Muka ce musu a'a. To sai muka nemi su zo tun da Allah ya kawo su akan maganar su ƙaryata wancan labari in dai sun san ba su suka saki takardar ba. Bayan sun gama wannan suka to mu zo mu yi gyara akan wannan wato yarjejeniya da muka sa hannu. Tunda ba za mu iya kawo abin nan ba, nawa ne za mu iya kawowa? Kace to yanzu dai mun yi projecting na mutum 52,000. To 52 nan ma ba dole ba ne mu iya kawo su, amma dai muna ganin tunda mun haura muna hango 40,000, ba mamaki daga nan kafin a kulle karɓar kuɗin alazan mu kai wannan namba ɗin. Sannan daga cikin wannan akwai wanda wani ɓangare kamar na tour operators, 'yan jirgin yawo, akwai kamfani daban wanda zai mana, kamar BIP akwai kamfani daban wanda zai yi mana. To duk muka fayyace wannan a cikin wato wannan yarjejeniyar da muke riga muka sa hannu. Yanzu mun karkare abin da ya samu shi za a bayar.
To muna ci gaba kuma da samun registration, muna kyakkyawan da za mu samu wannan namba ɗin in Allah yarda.
An ƙara lokaci ko?
To gaskiya mu mun roƙi a ƙara mana, kuma an ƙara mana har farkon watan azumin Ramadana. Saboda tunda dai ai ba ma abin da ya fi wahala shine ka zama kayi bukin ɗin. In baka yi wa alazanka bukin ɗin gurin da za su zauna ba, to ko ka samu Alaji miliyan ko ɗaya ba zai je aikin haji ba. Amma yanzu tunda kayi bukin ɗin, kana iya ci gaba da karɓar kuɗin ka. Wannan internet arrangement ne tsakanin mu da 'yan Najeriya. Amma su bukin ɗinmu yana nan, kuma za mu ci gaba da ɗora mutane akan bukin ɗin da aka riga aka bamu.
Wato kenan maniyyata sa iya ci gaba da biyan kuɗi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, za su ci gaba da biya insha Allah.
To ya batun cece kuce da ake ce tana tsakanin ku da su yanzu?
Maganar da aka yada daga wajen su ba san tushen ta ba, mu ba san tushen ta ba, kuma magana ta kwaranye.
Farfesa wato Abdullahi Sale Usman Pakistan kenan, shugaban hukumar alhazan Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan Najeriya ta gudanar da bincike game da sace wasu limaman Kirista biyu na cocin ɗarikar Katolika da 'yan bindiga suka yi a garin Gwaidamala na yankin ƙaramar hukumar Numan ta jihar Adamawa. Bayanai sun ce a jiya Asabar ne dai 'yan bindigar suka kutsa gidan rabaran Faza David wato Disami na gundumar cocin ɗarikar Katolika ta Yola, inda suka yi awon gaba da shi da abokinsa rabaran Fada Abraham Saman na gundumar cocin da ke Jalingo a jihar Taraba. Ga dai ƙarin bayanin da SP Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Adamawa, ya yi wa Abdullahi Bello Diginza.
To hali da ake ciki dai shine daga samun wannan labari, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya baza jami'an tsaro, musamman kuma wayanda suka kore ta harkan kwato al'umma a yayin da aka yi garkuwa da su. Sannan kuma baya sake baza wasu jami'ai kuma na tabbatar da cewa bayan sun kwato su ma an kama wayanda ake tuhuma da aikata, idan kuma da hannu a ciki su ma za a yi shika hannu da su bisa ƙoƙarin da ake yi da kuma yardan Ubangiji. Abinda nake ƙara tabbatar ma da al'umma nan dai shine mun dukufa sai mun kwato su ba tare da sun fuskanci barazana ba, sannan kuma muna neman haɗin kai al'umma domin cimma buri a wannan matakin da muka ɗauka.
Ko za ka yi mana ƙarin bayani kan yadda wannan al'amari ya auku?
To wayewan garin jiya dai muka samu wannan labari, inda aka kira jami'anmu, inda aka sanar musu da cewa akwai misalin ƙarfe 4 na safe akwai wasu 'yan bindiga da suka auko ma wannan limami na cocin Katolika, yayin da kuma aka je da bindigogi kun ɗauke shi tare da wani abu yake Taraba. Yan sanda ya ce to lallau a ɗauki matakai na yin bibiya. To amma abin da yake zahiri dai sun biyo su ne, sannan kuma suna ɗauke da muggan makamai. To duk da haka dai ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu yi iya ƙoƙari a madadinmu na jami'an tsaro mu ga mu kwato su.
Shin akwai bayanin raunata wani ko wasu da suke gurin lokacin da suka kawo wannan hari?
To a har yanzu dai da muke gudanar da bincike dai babu wani labari ko akwai wanda ya ji ciwo ko kuma akwai wanda ya fuskanci ko wani barazana, illa iyaka dai a hakan din yadda na gaya maka.
To ko zuwa yanzu an sami wani bayani game da inda waɗannan mutane suke?
To yanzu dai ba kowane bayani da ba ne za mu iya faɗa a kan bainin jama'a, amma ina tabbatar ma da al'umma cewa ana nan ana ƙoƙari, kuma in Allah idan an yi nasara za mu sanar ma al'umma duk a matakin da aka ɗauka da kuma nasarar da aka samu.
Yanzu wani hali ake ciki a wurin da wannan al'amari ya auku?
To hankali dai a kwance yake, mutane kuma suna ba jami'an tsaro haɗin kai irin yadda aka saba, musamman da bayanai da kuma addu'o'i wanda muke buƙata, sannan kuma mu kuma muna kwazo ƙwarai da gaske domin cimma wannan buri.
SP Sulaiman Yahaya Nguroje kenan, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Adamawa. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan minti 12 a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labari a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa kamfanin NAHCON da Saudiya kuma sun cimma matsaya a yawan alhazan da za su je aikin hajjin bana. Yanzu kuma sai filinmu na karatun hikaya ta inda a yau za mu kawo muku labarin mafitar mu wanda Hajara Haruna Aliyu da ke birnin Bauchi ta rubuta, Aisha Sharif Baffa ce ta karanta.
Mafitar mu tsaye nake a ƙofar gidanmu wajen ƙarfe 12 na rana. A lokacin rana ta take, ga tururin zafi. Ranar na ratsa cikin kwakwalwata. Na ji duk abin duniya ya ishe ni. Ilu, kai sauri ka faɗa min abin da ya sa ka kira ni. Kai baka jin zafin ranar nan ne? Na faɗa cikin ƙosawa. To na gama magana Fatu. Dama bana son zuwa zance da rana saboda kin san yanayin garinmu akwai zafi. Gwara na dawo da yamma. Ili yana yi min sallama. Zan kira ki idan na fito da daddare, ya faɗa. Juyawa ne na shiga gida ba tare da na ce mishi komai ba. Shiga ta gida na tarar da baba yana shirin tafiya wajen sana'arsa saboda yau an kira shi ana son buhunan gawayi masu yawa. Ni da iyayena dai muna zaune ne a wani ƙauye mai suna Maɗi. Garin Maɗi gari ne da Allah ya yi shi da faɗin daji da kuma ƙasa. Yana zaune akan kusan kilomita 50. Gari ne wanda ya shahara a wajen sana'ar gawayi da kuma itace. A duk faɗin jihar mu a garin Maɗi ne kawai mutum zai zo kai tsaye ya ce yana son buhun gawayi 1000 kuma ya samu a ranar ya tafi da abinsa, saboda kusan kowane gida sana'ar su kenan. Akwai manya-manyan duwatsu da suka zagaye garin wanda ya ba mutanen garin mu damar zuwa suna yin gawayinsu a bayan dutse. A yanayin da muke ciki na damina, ƙarancin gawayi a sauran garuruwa ya sanya kullum garin muke samun jama'a masu zuwa sari. Mahaifina yana da babban shago a gefen kasuwa da yake ajiye buhunan gawayin shi idan an sako su daga dutse. A nan ne kullum yake zuwa da ƙanina Ali, wanda ake sa ran shi ne magajin baba. Baba, jiya wata mata Hajiya Habiba ta zo makarantar mu take faɗa mana cewa bai kamata muna sare itatuwan mu haka ba. Wai shi ne yake kawo mana zafin da muke fama da shi a yanzu. Ali kenan yake faɗa wa mahaifinmu abin da aka faɗakar da su a makaranta a jiya. Kai, da Allah tafi, me ka sani? Turawa sun zo suna so su hana mu sana'ar mu. Wannan matsalar gwamnati ce ba tamu ba. To bari ka jin gaya maka. Wannan sana'a tun daga kaka da kakanni muka gaje ta, kuma ba za mu daina ba. Baba ya faɗa tare da nuna fushi akan abin da Ali ya faɗi, wanda duka duka shekarun Ali ba su wuce 5 ba. Jin haka Ali ya ja bakin sa ya shiru. Daman shi kawai na so ya sanar da baba abin da aka koya masa ne. Bayan zantawa baba da Ali sai na ji hankali na karkata ga maganar ƙanina. Da dare yayi sai ga ɗan ake da saƙon ana kira na a ƙofar gida. Na san cewa Ili ne amma na ƙi fita domin na gaji da zancen dare a garin nan. Babu inuwar da mutum zai zauna da rana ya zance. Duk bishiyoyin garin an sare su, ga azabar rana da ta addabi garin. Majalisa da kowane gari suke da shi a garin Maɗi yanzu babu, saboda a kwanakin can baya an yanke babbar bishiyar garin wadda take da inuwa kuma mutane 100 ka iya zama ƙarƙashinta su ji sanyi. Kuma an sare bishiyar ne an yi itace da kuma gawayi da ita. Lokacin muna yara baba ya taɓa ba mu labarin cewa a shekaru 40 da suka wuce garin Maɗi yana da yalwatar bishiyoyi, wanda akwai wasu turawa da suka zo suka kimanta cewa bishiyoyin garin sun kai akalla miliyan 1. Garin kore ne shar ko damina ko rani, ga sanyin da yake saka annashuwa. Amma a halin yanzu ya zama gari mai ƙarancin bishiyoyi. A yanzu kafin ka samu ganin bishiya sai ka yi tafiyar minti 10 zuwa 20. Ga tsananin zafin da muke fama da shi. Idan kai ba ɗan garin ba ne, to ba za ka iya kwana a cikin garin ba saboda jarababban zafin da muke fama da shi. A kwana a tashi rani ya gabato. Rani shine fargabar duk wani ɗan garinmu saboda yanayin zafin da muke fuskanta. A lokacin ne za ka ga mutane suna suma akan hanya saboda zafi da rana da kuma ƙarancin ruwa a cikinsu. A irin wannan lokacin jama'ar garinmu a waje suke kwana, hakan kuma yana jawo mana yawan sace-sace a garin. Mahaifina Malam Idi ke zaune ƙofar gida, daga ganin shi kasan abin duniya ya ishe shi. Ga zafi, ga kuma yanzu kasuwar gawayi ta yi baya. Wajen da ake samun bishiyoyi sun yi nisa, ga tsufa ya fara isar masa. Ali kuma har yanzu yaro ne. Baba, inna tana yi maka magana a ciki. Na faɗi saƙon innar tawa, zuciyata kuma cike da tausayin babana. A cikin gida muka tarar da innata da Ali a tsaye da kayan da muka jera a cikin kwalla tun safiya. Ali sau uku yana suma a satin nan, kuma hakan yana da nasaba ne da zafi, domin yaran gidanmu ba masu jurar zafi ba ne. Gashi kuma ya haɗu da na garin Maɗi. Malam, Muka ina ga za mu wuce gidan ya dukko mu zauna kafin zafin nan ya ragu. Ina ta faɗa tare da kinkimar kwallarta, kuma ta saka mu gaba muka fita ba tare da bawa baba damar amsa mata ba. Fuskar baba cike da mamakin cewa abin da yake faruwa a garin nan yau to ya faru a gidansa. Dama irin wannan lokaci iyalai sukan tattara kayansu domin su yi ƙaura zuwa wani garin 'yan uwansu su zauna saboda zafi. Yanzu gashi innar mu ta gaji da zafin, ita ma ta tafi. Zaman mu a gidan siya Dukko ya bani damar samun ƙarin bayani daga wajen ƙanina Ali. Har lambar wayar Hajiya Habiba ya bani na kira ta, kuma ta sake min bayani na gamsu da hujjojinta akan cewa shi wannan zafin da muke fuskanta mu muka jawo kanmu. A yau ne na sake tabbatar da cewa ilimi kogi ne, domin kwa tsawon hirar da na yi da ita na fahimci cewa canjin yanayin da muke ji ba abu ne da za mu alakanta shi da gwamnati ba ko kuma gaibu. Bincike ya nuna cewa halin da muke ciki na zafi da ambaliyar ruwa da yankewar ruwa da wuri da rashin ingancin ƙasa, wanda yanzu mutum idan zai yi shuka sai ya saka taki sau biyu ko sau uku da dai sauransu, ba komai ba ne ke jawowa sai ɗabi'ar ɗan adam. Na gane cewa Allah ya ba mu bishiyoyi mu sha iska, amma muna sarewa. Ledoji muna yasar da su a hanyoyin ruwa suna tushewa. Hakan yana kawo mana ambaliyar ruwa. Batiran da muke amfani da su wajen haska waje da daddare suna kashe mana ƙasa idan mun yasar da su. Kuma hakan mukan tashi mu ce zafi yayi yawa, damuna ta yanke da ire-iren su, ruwa baya tsami banza. Na nazari da batunta, Ubangiji ya ba mu bishiyoyi don mu shaƙi numfashi da iska, amma mun sare kaf bishiyoyin namu mun sayar a matsayin gawayi da itace. To wace bishiya muke so ta kaɗa mana iska? An ce matambayi baya ɓata. Cikin zumbuɗi na tambaye ta ko ya ake so muna girki da kuma haskaka gidajenmu. Ta daɗa wayar min da kaina da ke cikin duhu, inda ta fara jero mana da mafita. Ta ce idan an sare bishiya to a shuka wata. Haka kuma akwai na'urar zamani wadda take amfani da rana wajen caji da daddare kuma da haska gida, wato sola. Jin wannan sabon ilimi ya saka ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen faɗakar da baba, saboda na lura ranar bai mayar da hankalin shi ga bayanin Ali ba. A haka baba ya gamsu har muka gayyato Hajiya Habiba ta zo fadar mai unguwa domin faɗakar da mutanen garinmu. Akuya ta yi wayo da yankakken kunne. Bayan wannan faɗakarwa jama'ar gari suka ɗauki alwashin dashe-dashen bishiyoyi a garin a matsayin gudunmuwa domin yaƙar wannan canjin yanayi. Mutane da dama sun ajiye sana'arsu ta gado, wato sana'ar gawayi, saboda rashin bishiyoyi a garin da kuma sabon ilimin da suka samu. Yanayi yana canzawa da sauri fiye da tunanin ɗan adam. Muna fuskantar kwararowar hamada, gari yana daɗa zafi ko kuma sanyi, ruwa yana yankewa da wuri ko kuma yayi yawa. Muna yawan tashi da matsalar ambaliyar ruwa. Yanzu haka kowane gari a doron ƙasa yana fuskantar barazana ɗaya ko duka daga cikin matsalolin nan, kuma ba komai ke jawowa ba sai aikace-aikacen ɗan adam. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. To menene mafita? Lokaci bai ƙure wa gyara ba. Za mu iya kiyaye munanan matsalolin da za mu iya fuskanta nan gaba. Sauyin yanayi da ɗumamar yanayi ba matsala ba ce wacce gwamnati ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu za su magance su kaɗai. Abu ne da yake buƙatar taimakon mutane da gwamnati da kasuwanni da kuma al'ummomi wajen yin haɗaka a yaƙe shi don samarwa zamani masu zuwa ingantaccen duniya. Mafita na hannun kowa da kowa. Na ƙarasa faɗakarwa ta a wani ƙauye da ke ƙoƙarin shiga makamancin halin da muka shiga kwanakin baya. Faɗakar da jama'a ita ce ta gudunmuwar da nake ƙoƙarin bayarwa wajen ceto al'ummar mu daga sauyin yanayi.
Labarin mafitar mu wanda Hajara Haruna Aliyu da ke birnin Bauchi ta rubuta kuma Aisha Sharif Baffa ta karanta. Idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa labarai, akwai labarin wasanni inda Man United za ta ɗauki Son, Real Madrid kuwa na zawarcin Lukeba. Akwai waiwaye karyewar farashin abinci da tankiyar sanata a Fabio da kuma Natasha. Akwai lafiyar ƙwaƙwalwa, abubuwan da za ku yi domin samun farin ciki. Jam'iyyar APC kuma ta ayyana ranar gudanar da taron masu ruwa da tsaki, suna nan a shafin. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan. A gaida Raliya Zubairu da kuma Lawal Nuhu Suleiman. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 a cikin shirin hantsi, sai an jima.